To yanzu Malam Abdullahi, wacce shawara zaka ba wa matasa 'yan uwanka wanda wasu su ma sun fara secondary school ɗin, wasu ma ba su ci turanci da lissafi ba, kuma wasu sun ma gama digiri, wasu kuma ba su ma samu sun shiga makarantar bokon ba, suna nan sun cika unguwanninmu kuma suna sauraron mu kullum, suna hawa social media, ba sa samun kuɗin shiga, kullum sai dai su hau social media su ɓata data ɗinsu. Wace shawara zaka ba su?
Shawarar da zan ba mutum na farko, in dai kana so ka cimma abu mai yawa, sai ka yi haƙuri. Dukkanin sana'a da ka je koya, ka yi haƙuri. In dai ka yi haƙuri, za ka samu nasara. To yanzu shi haƙuri shi yake mana wahala. Za ga mutum rimi rimi ya fara zuwa ko gyaran mota ya fara zuwa, ɗan sallamar da ake bashi, mu ga da muka zo nan ba sallama ake ba mu ba. Zuwa muke koya, muke ƙara kuma za mu kuɗin mashin.
Tunda mu al'adar mu ta Hausa an zata in yaro ya je koyan sana'a za a dinga bashi kuɗi.
To shine ni kaga ba wanda yake ban kuɗi. In na je na ɗan yi buga buga ta na samu kuɗi, zan zo. Kuma Allah da Allah ya taimake ni ban taɓa fashi har na gama. Idan na zo ko baka ganni ba, za ka ganni a
Wato shi wannan ilimin da kake koya ya fi kuɗin da kake tunanin za a baka.
Ai na farko, in mutum yana baka kuɗi ba zai koya ma sana'a ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake baka kuɗi ba zai koya ma sana'a ba.
So sai dai ya dinga ɗan haka haka da kai.
Sai ya dinga ma haka haka da kai, saboda kawai na farko
Sai ka shekara guda ko shekara 2 ba ka koyi komai ba.
guda Baka iya komai ba.
Wannan ko a sati 5.
A sati 5.
An taimaka
insha Allah, in dai ka zo a sati 5 ɗin nan, ka gama.
Wannan shirin yana nan a Ingosa Hope TV a dandalin YouTube.